Ku da kasancewa da mu da haka Muhammad ke magana. Za mu fara da Amurka. Los Angeles tana fuskantar mummunar gobarar daji a halin yanzu, inda gobara ya jawo babban barna da asarar rayuka a Palisades, wadda shine mafi girma. Sannan gobarar ta bazu zuwa filin da ya kai eka 38,000, inda aka tilasta wa mutane sama da 153,000 yin hijira. Sannan an gargaɗi mutane sama da 166,000. Gobarar ta haddasa mutuwar mutane da lalata gidaje sama da 10,000. Iska mai ƙarfi daga Santa Ana mai gudun mil 100 a cikin awa ɗaya tana ƙara ta'azzara lamarin. Tana hana shawo kan gobarar da hana jiragen kashe gobarar yin aiki. Wannan gobaran ya jawo yanke wutar lantarki a wurare da dama, inda mutane dubbai suka rasa wutar lantarki. Hukumomi sun ce dubban gidaje ko wasu gine-gine sun lalace ko kuma sun ƙone gabaki ɗaya. Hukumar AccuWeather ta kiyasta asarar da ta kai akalla dala biliyan 135, kuma sun ce za ta iya kai dala 150. Sojojin National Guard sun shiga cikin al'amuran saboda rahotanni na sace-sace. An samu nasarar rage yaduwar gobaran a wasu yankuna. Shugaban ƙasa Joe Biden ya yi alƙawarin taimakawa wanda abin ya shafa, tare da taimakawa masu wajen farfadowa da sake gina musu. Duk da haka, mutanen da suka rasa gidajensu suna cikin matsananciyar tashin hankali. Suna addu'a kada iska ta sake faɗaɗa wutan zuwa wani mataki.
Welcome to Attain Device Expertise, your ultimate hub for mastering technology, uncovering astonishing wonders, and enjoying engaging entertainment. Here, we guide you through the latest in tech knowledge, share incredible stories, and bring you fun, informative content. Don't forget to hit the subscribe button to stay updated on our latest videos. If you find our content valuable, please give it a like and feel free to share with friends who might enjoy it. Got a question or something you'd like to see? Drop it in the comments section. We're here to connect and help you.